Cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa. Yau insha Allah za mu tattauna akan adalci tushen zaman lafiya. Kalmar adalci kalma ce mai daɗin faɗa, mai daɗin ji, mai daɗin aikatawa, wacce ta zamo ƙarƙashin kalmar adalci an shigar da abubuwa masu tarin yawa waɗanda za su kawo ci gaba, su kawo gyara, su kawo alkhairi, su kawo fahimta, su kuma kawo zaman lafiya da haɓaka arziki. Wannan kalma ta adalci idan ta zauna a cikin jama'a, aka fahimce ta, aka yi aiki da ita, duk wata matsala da ake gani a duniyan nan kaf za a iya kau da ita in aka saka komai ƙarƙashin adalci. Adalci ba shi da addini, ba shi da ƙabila, ba shi da yare, ba shi da jam'iyya, ba shi da jinsi. Duk wanda ya cancanci haƙƙinsa a bashi, duk wanda aka tsaye da shi gaban shari'a, shari'a ta yi masa adalci, ta tabbata haƙƙin kowa ya je kansa ko ya je gare shi ba tare da nuna bambanci ko son rai ko son zuciya ko zalunci ba. Waɗanda ba musulmi ba idan suna yin adalci, Allah ta'ala sai ya ba su sakamakon adalcin, shine zaman lafiya da ci gaba da haɓaka arziki da nutsuwa da kwanciyar hankali. Idan musulmi suna zalunci, sai su samu koma baya, su samu taɓarɓarewar arziki, su samu taɓarɓarewar tsaro, su samu taɓarɓarewar zamantakewa, komai ya rikici. Mulki da kafirci idan akwai adalci a ciki yana dawwama. Mulki da zalunci ko da akwai musulunci a ciki yana lalacewa. Idan musulmi ya yi zalunci, sai Allah ya rushe mulkinsa. Idan kafiri ya yi adalci, sai Allah ya tabbatar da mulkinsa. Wannan shine abin da ya shafi adalci a cikin Alƙur'ani da kuma adalci a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da adalci daga bakin malamai na musulunci da ma waɗanda ba na musulunci ba, domin kowace al'umma ta haɗu akan san adalci kuma ta haɗu akan ƙin zalunci. Shi yasa Allah ta'ala ya haramta wa kansa zalunci, ya kuma yi hani ga zalunci, ya kuma umarni da adalci, kuma ya ƙarfafa zuciya kan adalci. Allah ta'ala ya ce, haƙiƙa Allah ta'ala yana umartar ku da ku yi adalci, kuma yana umartar ku da kyautatawa da kuma ba wa ma'abota kusanci haƙƙinsu. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya ce shugaba adali zai kasance a inuwa ta al'arshi ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwa ta Allah, wacce aka fassara ta da inuwa al'arshi. Sannan sahabban Annabi alaihi salatu wassalam sun ƙarfafa mana gwiwa akan adalci. Daga cewa akwai magana da aka rawaito daga Sayyidina Umar yana cewa mulki yana ɗorewa da kafirci amma baya ɗorewa da zalunci. Ko da shugaba kafiri ne, idan yana yi wa al'ummansa adalci sai mulkin ya daɗe ana cin moriyarsa. Kuma ko da shugaba wato musulmi ne, idan yana zalunci sai Allah ya kare mulkinsa. Al-Imam Ghazali yana cewa adalci shine tsarin duniya, kuma babu tsari na zaman lafiya a duniya kaf sai idan adalci ya tsaya. Sheikhul Islam yana cewa Ibn Taymiyyah, Allah yana taimakon ƙasa mai adalci ko da shugabanta kafiri ne, amma ba ya taimakon ƙasa azzalima ko da shugabanta musulmai ne. Ibn Qayyim yana cewa shari'ar Allah ta dogara ne akan adalci gaba ɗaya. Duk abin da ya fito daga adalci, ya fita daga adalci ya koma zalunci, to baya cikin shari'ar musulunci. Kuma an samu masu hikima daga cikinsu, akwai musulmi akwai waɗanda ba musulmi ba. Kamar Aristotle yana cewa adalci shine tushen zaman lafiya a cikin kowace al'umma. Hakanan Plato yana cewa babu wata al'umma da za ta zauna lafiya idan babu adalci tsakanin 'ya'yanta. Nelson Mandela ya ce adalci shine tabbatar da cewa kowa ya samu damar daidaita ba tare da wariya ba. Kun ga hatta waɗanda ba musulmi ba sun haɗu akan cewa adalci lalle abu ne da kowa yake son sa. Mahatma Gandhi ya ce adalci na gaskiya ba wai ramuwa ba ne da huce fushi. A'a, gyara abin da ya lalace. In ka zo ka tara abu ya lalace, ka tsaya ka tabbatar ka gyara shi, shine adalci. Hakanan kuma wani yana cewa zalunci a ko'ina barazana ne ga adalci a ko'ina. Duk inda zalunci yake a ko'ina, to barazana ne ga adalci a ko'ina adalcin yake. Martin Luther King ne ya faɗi wannan. Za mu ga ci maganganunmu na Wato Hausa, a cikin adabinmu na Hausa an ce adalci rigar shugaba, idan ya cire ta to ya bar kansa tsirara. Sannan an ce ko mai adalci ba jin tsoron gobe, saboda abin da ya shuka ya san zai fito masa da alheri. Ana cewa zalunci ya fi wuta zafi, don wuta tana ƙone jiki amma shi zalunci yana ƙone zuciya. Amma ga Allah ta'ala yana umartar mu da mu kasance masu adalci, idan kuma za mu yi shaida mu ba da shaida ta gaskiya. Sannan masu adalci za su kasance akan wata kujera ta haske ranar alkiyama, suna daman Rahman, wato Allah ta'ala kenan, komai na Allah dama ne. Sannan kuma Abdulaziz Umar dan Abdulaziz yana cewa adalci mafi kankanta, wato adalci mafi kankanta adalci yafi mafi girman ibada da mutum zai aikata kamar azumi da sallah. Idan mutum yana zalunci sai a ƙwace sallah, a ƙwace azumin, a ba wanda ya zalunta. Abubakar Siddiq yana cewa cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam manya, kujerar mulki bata dacewa tare da zalunci, tana dacewa ne tare da adalci. Idan mutum ya samu kujerar mulki, abin da ake so shine tsaye da adalci. Akwai ta magana da aka sake rawaitowa daga Umar, daga Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa adalci ya fi komai karamci, domin adalci yana ba wa kowa haƙƙinsa. Haka shi karimi ne adalci. Shi ko zalunci yana tauye haƙƙin wani ne ya ba wani. Imamu Shafi'i yana cewa idan kai adalci ga mutane, ka huta daga husuma da ƙiyayya. Da abin da ke jawo husuma da rigima da ƙiyayya shine rashin adalci. Ibn Kasir ya ce adalci shine abin da Allah ya gina sararin samaniya da ƙasa a kai, da aka adalci ne tsaye da sama da ƙasa. Alhassan Basri ya ce ba taɓa samun shugaba adali ba face mutane sun amfana da shi, ko da kafiri ne a wato a aƙidarsa. Ma akwai da yawa mutane falsafa, mutum mai adalci yana kallon mutane kamar yadda yake kallon kansa. Adalci yana nufin kowa ya yi aikinsa yadda ya dace, a lokacin da ya dace, sanda ya dace. Adalci ne tabbatar da haƙƙin kowane mutum ya je hannunsa ba tare da zalunci ba. Adalci shine barin mutum ya more ‘yancinsa matuƙar bai taka na wani ba. Adalci shine ginshiƙin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shugaba mai adalci ya fi mai dangi arziki. Ba a gina ƙasa da zalunci. Adalci shike sa ƙasa ta bunƙasa. Idan ka yi adalci to ka yi wa kanka wato ginshiƙi na zaman lafiya. Kamar idan ka zalunci ka cuci kanka. Ranar adalci rana ce ta farin ciki, sannan ranar zalunci rana ce ta nadama. Ma'ana duk ranar da aka zo karɓar haƙƙin da ka zalunta, to sai ka fi takaici a bisa ranar da kai zalunci. An ce garin da yake da shugaba adali ko iskoki suna bin doka. Idan shugaba kaga ya yi daraja a ƙasa, to adalci ne ya tsaye da shi. Haka idan adalci ya samu, to abin da ake buƙata ya samu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. Karma Allah ta'ala ta cika da adalci da kuma wato gaskiya. Ma'ana dukkan kalmar da Allah ta'ala ya faɗa Alƙur'ani, duk wani labari da Allah ba Alƙur'ani, wannan labarin labari ne na gaskiya. Haka duk wani hukunci da Allah yanke hukunci ne na adalci. Saboda shi adalcin Alƙur'ani ba wanda yake sama da doka, kowa yana ƙarƙashin, ba wanda ya daidai da doka, ba kuma wanda yake sama da doka, kowa yana ƙarƙashin doka ne, yana ƙasan doka. Shi sa Allah ta'ala ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Suratul An'am aya ta 114. To haka nan za mu ga wato a cikin Suratul Nahl aya ta 76 Allah ta'ala ya ce wa Allah ya buga misali mutum biyu, ɗayansu kurma ne bebe, baya shi da baya samun iko akan komai, baya amfani, ba kuma ya yin komai da zai amfani jama'a ko ya amfani kansa, kuma shi nauyi ne a bisa mai gidansa ko majibincinsa. Duk yanda ya fuskantar da shi ba zai masa da alheri ba. Wannan zai daidai da wanda yake umarni da adalci kuma yana kan tafarki madaidaici. Gashi yana adalci kuma yana bin gaskiya, yana adalci kuma yana bin daidai, ba za su yi daidai ba. Haka nan za mu ga a cikin suratul Nahl aya ta 90 Allah ta'ala ce haƙiƙa Allah ta'ala yana umarni da ai adalci kuma a kyautata da kyautatawa da kuma ba wa ma'abota kusanci haƙƙinsu, yana hani da alfasha da abin ƙi da zalunci.
Yana gargaɗanta ku don ku tintintini. Sannan kuma za mu ga ayan nan mai waƙafi guda 10 wacce take suratul Shura aya ta 15. Allah ce falizalika fada'u, saboda wannan tauhidi da aka aiko ka da shi, to ka tashi kai kira, ka ce wa mutane su tashi su bi tauhidi. Kuma wastaqim kama umirta, ka tsaya daidai kamar yadda aka umarce ka. Wala tattabi ahwa'ahum, kada ka kuskura ka biye wa sarransu. Wa qul amantu bima anzalallahu min kitabin, ka ce na yadda da abin da Allah ta'ala ya saukar daga littafinsa. Wa umirtu li adila bainakum, kuma an umarce ni in zan yi hukunci tsakaninku na yi muku adalci. Allahu rabbuna wa rabbukum, Allah shine mahalicci na mahaliccinku. Lana a'maluna wa lakum a'malukum, kuma aikin ku ya tsaya a gare ku, za a yi muku hisabi a kansa ko mai kyau ko mummuna. Mu ma aikin ya tsaya a gare mu, za a yi mana hukunci a kansa ko mai kyau ko mummuna. Babu jayayya, la hujjata baina, babu jayayya tsakaninmu da ku. Allahu ya jima'u bainana, Allah zai tara tsakaninmu ranar alkiyama ya mana hukunci, wanda yake kan daidai ya karɓi sakamakon daidai, wanda ya karkace da gaggan ya karɓi nasa sakamakon. Wa ilaihil masiru. Sannan mun ga Allah ta'ala a cikin hatta a wajen rabon gado sai da ya faɗi ai adalci, a ba kowa haƙƙinsa. Haka na a wajen bashi sai da Allah ta'ala ya maganan adalci, idan wato za a ba da bashi zuwa ga wani lokaci, Allah ya ce ku rubuta shi, kuma mai rubutu ya yi rubutu tsakani ku da adalci, kuma kada mai rubutu ya ƙi ya rubuta kamar yadda Allah ya sanar da shi. Kun ga Allah ta'ala ya umarni da kai mai rubutu kakka ƙara kakka rage a cikin abin da aka sa ka rubuta. Wane ya karɓi bashin wane, an samu abubuwa guda biyar, ga mai karɓar bashi ga sunansa, ga mai ba da bashi ga sunansa, ga bashin ga yawansa, ga ranar da aka karɓa a rubuce, ga ranar da za a kawo a rubuce, ga kuma shaidu maza guda biyu ko kuma namiji ɗaya mata biyu, domin a tabbatar da cewa an yi adalci, ba a ƙara ma wancan ba, ba a rage ma wancan ba. To haka nan za mu ga Allah ta'ala duk da irin bambance-bambancen da ke tsakanin mutane, ko na addini ko na ƙabila ko na yare ko na gurin zama, Allah ta'ala bai yarda a zalunci wani dan ba shi ba musulmi ba ne, ko kuma dan shi ba ɗan ƙungiyarka ba ne, ko ba ɗan garinka ba ne, ko ba ɗan jam'iyyarka ba ne, ko ba yarenka ba ne, ko ba jinsinka ba ne, ko ba ɗabaƙarka ba ne, ko ba ajinku ɗaya ba. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist. Ya ku masu imani, ku kasance masu tsayawa saboda Allah, komai ku yi shi saboda Allah, kuma ku ba da shaida da gaskiya da adalci. Kada kuma ƙiyayya ga wasu mutane ta ɗauke ku akan wato ba za ku yi adalci ba. Ku yi adalci, shi ya fi kusa da tsoron Allah, kuma ku ji tsoron Allah. Haƙiƙa Allah ta'ala yana da cikakken sanin abin da kuke aikatawa. Haka nan Allah ta'ala ya gaya mana fassara, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku kasance masu tsayawa da adalci, kuna masu ba da shaida saboda Allah, ko da a kanku ne, ko da abin da za ka faɗa shaidan nan ya shafe ka, aka ce kai ne mai gaskiya, ka ce gaskiya a nan dai ba ni ne mai gaskiya ba, wane ne da gaskiya. To imaninka da wato adalcinka ya kai ko da kai ne kai ba daidai ba, ka zo ka ba da shaida akan kai ne kai ba daidai ba. Ko da hukuncin kai za a wa, in ka tabbatar an tambaye ka gaskiya, ka tsaya ka faɗi gaskiya. Ko da akan iyayenka ne da suka haife ka, ko babanka ne, ka tabbatar shi ne bai da gaskiya, ko kuma haƙƙin wani yana kansa, duk da babanka ne, amma Allah ya ce kada wannan soyayya ta tsakanin ɗa da uba ta hana ba za ka yi adalci ba wajen ba da shaida ta gaskiya akan mahaifinka ko mahaifiyarka, ko kuma abota kusancinka, shaƙiƙanka ko li'abbanka ko li'ummanka, ko shaƙiƙan mahaifinka ko li'ubansa ko li'ummansa, ko shaƙiƙan mahaifiyarka ko li'ubbai ko li'ummai, ko kuma iyayenka ko ‘ya'yanka ko sirikanka, duk wani makusancinka, idan ya zama an neme ka shaida kuma ka ɗauki shaidar kuma za ka ba da shaidar, ko ba mai ba da shaidar sai kai, to ko da a ce su ne ba su da gaskiya, wannan ɓangaren guda uku, da kai kanka da iyayenka da makusantanka. Allah ta'ala shi ya kun ganiyan, idan wanda za a ba da shaida a kansa mawadaci ne, kada wadatar ta rufe maka ido ka ba da shaida a kansa ta ƙarya, ko kuma ka ba da shaida a kansa ba ta gaskiya ba. Aw faqiran, ko kuma talaka ne saboda talaucinsa, wancan saboda talaka ne ka zalunce shi ka ƙara masa, wancan saboda wadatarsa a ƙyale shi. Kada tasirin wadata ga wani wanda za a ba da shaida a kansa, ko tasirin talauci ga wanda za a ba da shaida a kansa, ko tasirin akan kanka ne, ko tasirin iyayenka ne da suka haife ka maza, babanka ko babanka, ko tasirin mabota kusanci ne. Allah ta'ala duk ya fi waɗannan cancanta.
Duk waɗannan ɓangare da aka faɗa guda biyar, da kanka, da iyayenka, da makusantanka, da mai talauci, da mai wadata, duk in ka auna su, fallahu aula bihima. Allah ya fi cancanta dukansu gaba ɗaya. Wala tattabi'ul hawa, Allah ce kada ku biye wa san rai, an ta'adilu, ku ƙi yin adalci. Kada san rai ya ɗauke ka, wato maƙiyinka kai masa rashin adalci, ko masoyinka kai masa wato son zuciya. Wasu lokutan soyayya ko ƙiyayya tana rufe ido. Wanda kake ƙi sai kai masa sharri, wanda kake so shi kuma sai ka faɗi abin da bai ba. Shi wannan ka yabe shi da ƙarya, wancan kuma ka soke shi da ƙarya. Soyayya tana sa ka yabi masoyinka da ƙarya, kuma ka wa maƙiyinka sharri ko da bai yi abu ba. Wasu lokutan gaskiya takan zo daga wanda baka tsammani, ko ka fi shi shekaru, ko ka fi shi ilimi, ko ka fi shi ɗaukaka, ko ka fi shi, ko ba ɗan ƙungiyarka ba ne, ko ba ɗan ɗariƙarka ba ne, sai Allah ya gudanar da gaskiya ta ɓangarensa. To kada wannan cewa in na karɓi gaskiya daga wancan ɗan ɗariƙa ko wancan ɗan ƙungiyar, ko na karɓi gaskiya daga wancan mutumin da nake ganin sa yaro, ko nake ganin sa mara ilimi, ko nake ganin sa bai kai ajina ba, ko ba jinsin mu ɗaya ba, ko ba jam'iyyar mu ɗaya ba, ko ba ɗariƙar mu ɗaya ba, ko ba ƙungiyar mu ɗaya ba, amma ya zo da gaskiya, to kawai ka rufe ido ka karɓi gaskiya. Ita ko ina gaskiya ta fito, ko daga kafiri gaskiya ta fito a karɓe ta, ko daga wato fasiki gaskiya ta fito a karɓe ta, ko daga ɗan bid'a gaskiya ta fito a karɓe ta, kai ko daga shedan gaskiya ta fito a karɓe ta. Ita gaskiya ko ina ta fito sunanta gaskiya, ba a lura da inda ta fito, ana lura da ita kankanta gaskiya. Wanda ya ga hadisi Abu Huraira, sadaqaka wa khadhub wa khabith, ka gani ayatul kursiyu ya gaya ma Abu Huraira ka kwanta, in za kwanta bacci ka karanta ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya maka gaskiya, amma shi din datti ne, shedan ne, datti ne, amma kuma wannan ba zai hana in ya faɗi gaskiya a karɓa ba. Saboda haka gaskiya gaskiya ce, ko daga ina ta fito, ko daga bakin wa ta fito, ko daga wace ƙungiya ta fito, ko daga wace ɗariƙa ta fito, ko daga wani mutum ta fito, in dai gaskiya ka tabbatar wannan shine gaskiya, to kada wannan abin ya zame maka tsari ya hana ka karɓar ta. Ka faɗe ta kawai, gaskiya gaskiya ce. Kuma shine abu da yake da wahala, tsage gaskiya da aiki da gaskiya da tabbatar da gaskiya da tabbatar da adalci ga wanda kake so da wanda baka so. Kada soyayya wannan ta sa ka rage masa, kada ƙiyayya wancan ta sa ka ƙara masa. Ita gaskiya, ita adalcin nan, wato ba abin da ya fi shi muhimmanci a tafi da rayuwar mutane. Shi ga malamai suka rufe ido, suke karɓar gaskiya, suke karɓar adalci ko daga ina suka gan shi, kuma suke kira tsaye da adalci a kowane irin yanayi, domin adalcin nan shine ƙarfi, shine daraja, shine kima. Wanda haka shi yasa Allah ta'ala ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada wato gabanku ko ƙiyayyarku ga wasu mutane wato ya sa ba za ku yi musu adalci ba. Ya idilu, Allah ya ce ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa. Shi adalci shi yafi kusa da tsoron Allah. Mai adalci to ya kama hanyar tsoron Allah. Kuma Allah ya ce ku dai ƙara jin tsoron Allah, kusan Allah yana cikakken sanin abin da kuke aikatawa. To haka nan za mu ga wato hatta abin da ya shafi zamantakewa na yau da gobe, Allah ta'ala na ta nuna mana muhimmancin adalcin nan. Ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Allah yana umarta ku ku bayar da amanoni zuwa ga masu su, ma'abota su. Idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, Allah ta'ala ce ku yi hukunci da adalci. Wanda adalci in ya tsaya, to al'amari yayi kyau, al'umma ta samu ci gaba, kuma an samu wato abin da ake buƙata. Idan adalci ya lalace ko ya tafi, to al'umma ta shiga halin kakanikai. Da adalci ake auna girman jama'a, ake auna darajarsu, ake auna ƙimarsu. Sayyidina Umar yana cewa haƙiƙa Allah ta'ala ya buga muku misalai iri-iri a cikin Alƙur'ani, kuma ya jujjuya muku maganganu domin zukata su rayu. Domin ita zuciya matacciya tana nan a cikin ƙirji, to da irin wannan bin Allah ɗin Allah yake raya wannan. Duk wanda ya san wani abu na ilimi mai amfani, to yayi amfani da shi. Domin adalci yana da alamomi, yana kuma da wato abubuwan da ke nuna akwai shi. Daga cikin alamomin wato shi adalci shine mutum ya zama mai kunya, ya zama mai alheri, ya zama mai taushi, ya zama mai laushi a inda ya kamata a yi taushi a yi laushin. Ita haka nan kuma alamarsa shine mutum ya cika zuciyarsa da rahama. Kuma Allah ta'ala ya sanya ma dukkan al'amari ƙofa.
Kuma kowace ƙofa ana samunta da makulli. To babin adalci, wato ƙofar adalci shine lura da inda ya kamata a aje komai. Kuma makullinsa shine zuhudu, gudun duniya, da kuma ambaton tunawa da mutuwa, da kuma shiri domin fuskantar lahira, da kuma abin da mutum zai yi don ya tsira gaban Allah. To haka nan za mu ga wato daga cikin wato maganganu waɗanda suke nuna mahimmancin tsayawa da adalci da kuma bin adalci shine abin da Rib'i bin Amir ya rawaito cewa lokacin da Rustum, ɗaya daga cikin wato kwamandojin Farisawa, sai ke tambayansu, me ya zo da ku ƙasanmu? Sai ce Allah ta'ala ya aiko mu ne domin mu fitar da wanda Allah ya ga dama daga cikin bayinsa daga bautan mutane zuwa ga bautar Allah mahaliccin mutane, da kuma ƙuncin duniya zuwa ga yalwar lahira, da kuma zaluncin wasu addinai karkatattu zuwa ga adalcin musulunci. Don haka ya aiko mu da addininsa zuwa ga bayinsa don mu kira su zuwa gare shi. Wanda duk ya karɓi wannan, to mu ma sai mu karɓa, mu koma mu ƙyale shi, ya karɓi musulunci ya zama ɗan uwan mu, zama ɗan uwansa. Wanda ya ƙi kuma, to za mu yaƙe shi a har sai wato mun koma zuwa ga al'amarin Allah. To haka nan Jubair bin Mut'im yake ga Abdul Malik cewa adalci kashi huɗu ne. Akwai adalci a cikin hukunci, wanda shine mafi girman adalci. In za a yi hukunci tsakanin mutane, a yi musu adalci. Kada kusanci ko nisa ko talauci ko rashi ko ɗan wane jikan wane wato ya sa a ƙyale shi. Za a yi hukunci tsakanin mutane, a yi da adalci. To kuma adalci akwai a cikin magana, in mutum zai magana ya da adalci. Isa ranar ana hira da ɗan jarida, ya ce shi ɗan jarida ne na ƙasar waje, yake cewa shi da zai zaɓi ƙasar da zai rayu bayan ya gama aiki, Najeriya zai dawo. Ce saboda a Najeriya ne za a kafa hukuma, a ba ta kayan aiki, a ce ta hana cin hanci da rashawa, ta hana ta'addanci, ta hana kashe-kashe, ta hana zubar da jini, ta kuma kama mai laifi. Kuma wannan hukuma ta je ta yi bincike, ta iya bincikenta ta gano mai laifi, ta kai shi kotu, kotu ta ce ta kawo dalilan mutumin nan ya yi laifi. Wannan hukuma ta je ta ta ƙoƙarin shige da fice, ta nemo dalilai ta gabatar wa kotu. Shi ma wanda ake tuhuman, shi ma ya je ya nemo dalilan bai yi laifin ba. Ai ta bugawa ana ɗaga shari'a, ai ta bugawa ana ɗaga shari'a, har sai wannan hukuma ta yi nasara akan wannan mutumin da ake zargi da wato ainihin aikata laifi. An tabbatar da laifinsa, alƙali ya yanke masa hukunci, an kai shi gidan maza, yana karɓar hukuncin nan sai a ce an yafe masa, ya tashi ya tafi. Ce to inda zai zauna a wata ƙasa, shi kawai nan zai zo, ya san duk laifin da kai a ƙarshe za ka samu wanda zai zo ya ce ya yafe maka. Kaga wannan a musulunci ba a wannan. A musulunci ba a duba wato saboda mutum ya aikata wani laifi da ya zama ya shiga haƙƙin wani, don ba wanda ya isa a duniya ya fi haƙƙin wani. Za ka iya yafe haƙƙinka kai, amma haƙƙin wani shi kansa haƙƙoƙi a musulunci kashi uku ne. Akwai haƙƙin Allah, ba wanda ya isa ya fi haƙƙin Allah sai Allah ɗin da kansa subhanahu wata'ala. Sannan akwai haƙƙinka kai haƙƙinka an shiga haƙƙinka, to kai kana da iko ka ce naka haƙƙin ka yafe. Kamar wanda misali ya yi kisan kai na ganganci, dangin waɗanda za a ɗauka musu sa suka ce sun yafe, ko shashi suka ce sun yafe, to wannan haƙƙin sai ya faɗi. Sannan akwai kuma haƙƙin wasu, shi haƙƙin wasun nan ba fa mai iya yafa wannan haƙƙin a duk duniya in ba waɗannan mutane masu haƙƙin ne aka lallashe su a kwanta musu da hankali, su da kansu suka ce sun yafa haƙƙinsu ba. To a musulunci wani bai isa ba ya ce ya yafe haƙƙin wani ko ya ɗauki haƙƙin wani ko kuma ya yi sauka daga haƙƙin wani. Sheikhul Islam yake cewa innan nasa lam yatanaza'u fi anna aqibata zulmi wa khimatu. Yace mutane ba su yi jayayya ba dukansu, da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, da nagari da ba nagari ba, duka sun haɗu akan cewa ƙarshen zalunci bai da kyau. Duk wanda ya ɗauki ɗabi'ar zaluntar mutane to ƙarshensa baya kyau. Wannan ijma'i ne tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, da nagari da ba nagari ba, duk sun haɗu akan cewa Ƙarshen azzalimi baya kyau. Sannan dukkan duniya ta haɗa kan cewa ƙarshen mai adalci shine yana samun kyakkyawan ƙarshe. Duk wanda yake adalci, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, to yana samun ƙarshe mai kyau, kuma yana samun yabo a bayansa, kuma sunansa yana wanzuwa, kuma wato za a daɗe ana jinsa, za ka ga ana alfahari ma a jingini zuwa gare shi. Kuma yace an rawaito daula al'adila wa in kanat kafiratan. Allah ta'ala yana taimakon daula mai adalci, musulunci ba ne, amma tana yi wa al'ummanta adalci, to Allah yana taimakon wannan gwamnatin ko da ba ta musulunci ba ce, in tana adalci Allah yana taimakonta. Wala yansuru daula az-zalima walau kana mu'minata. Sannan Allah ta'ala baya taimakon daula mai zalunci ko da ku ta kasance daula ce mai ikirarin musulunci. Wannan a cikin littafin Hisba shafi na 16 da kuma shafi na 170 Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan. Kuma Ibn Hazm yake cewa afdalu ni'amillahi ta'ala alal mar'i an yatba'ahu alal adali. Mafi girman ni'imar da Allah zai wa ɗan adam shine ya sa shi mai ɗabi'a son ai adalci. Dukkan mai ɗabi'a son ai adalci, to wannan ɗabi'a da Allah ya gina mutum a kai ita ce mafi girman sifa da Allah ya ba mutum. Wa hubbihi, kuma sannan Allah ya sa masa son ya ga ana adalci ko da ba a yi ba, amma shi yana son a yi. Wa alal haqqi, sannan Allah ya gina shi akan shi mutum ne mai son gaskiya. Wa itharihi, kuma yana fifita ya ga ana yin gaskiya. To wannan ko bai samu damar yin wannan ba, ya ce wannan yana cikin sifar da ake so a ga mutum a kai, a kuma a ga ya tafi a kai. To haka nan wato daga cikin wannan sifa yake cewa wajibi ne ga wanda Allah ya jibinta masa al'amarin mutane ya nemi taimakon masu gaskiya da adalci. Idan ya kasa samun irin wannan ne saboda suna da wahalar samuwa, to ya nemi masu ɗan kwatantawa kwatantawa, a nemi mai kwatantawa. Dai idan duniya ta kusa ƙarewa sai kai ta neman mutumin kirkin ma baka samu ba, to sai a kwatanta. Ice ko da ku a cikin masu kwatantawa nan dai suna ɗan yin ɗan zalunci zalunci, suna ɗan ƙarya ƙarya, amma dai sun ɗan fi dama dama. Ice to a nemi mai dama daman. Ice domin Allah ta'ala yana taimakon, yana ƙarfafa wannan addini ko da da mutum fajiri ne. Sai ga wani mutum fajiri ne akan kansa, amma kuma ya iya tafi da al'umma, ya iya kwatanta gaskiya, daga Allah ya taimake shi. Kuma Allah yana taimakon wannan addinin da waɗanda ma ba su da rabo a cikinsa. Idan haka wajibi shine a yi abin da za a iya. Haka yake cewa fa ayyu man adala fi wilayati min alwilayati fasasaha bi ilmin wa adalin. Ice duk mutumin da aka ɗora masa wani nauyi na kowane irin shugabanci ne, ko babba ko ƙarami, ko mai faɗi ko kaɗan, sai ya kwatanta ilimi da adalci, kuma ya kwatanta biyayya ga Allah da manzansa gwargwadon ikonsa, to wani yana cikin nagartattun mutane kuma yana cikin salihai. Kuma yace umurin nas tastaqimu fi dunya ma al-adali. Al'amarin mutane duka yana daidaituwa a duniya, yana tsayawa daram a duniya idan aka kwatanta adalci. Mafi yawa daga wato tsayawa al'amarin tare da zalunci a cikin haƙoƙi. Yace a duniya ta dumu, yace ana cewa a duniya ta dumu ma al'adali wal kufri. Ita duniya takan daɗe ana zama a cikinta idan ana yin adalci, ko da kuwa akwai kafirci, in dai ana yin adalci. Amma wala ta dumu ma'a zulmi wal Islami. Sannan ba ta dawwama, wato daula ba ta dawwama ko da ta musulunci ce idan ana yin zalunci, ko abin da ake yi sunansa musulunci amma ana gauraya shi da zalunci, to sai kaga wannan abin ba zai albarka ba, zai karko ba, zai ɗore ba. Amma aka samu mutum ya ce shi ba musulmi ba ne, amma shi ba zai zalunci kowa ba, ko ba zai bari a zalunci kowa ba, to wannan sai Allah ya wa mulkinsa albarka ya daɗe yana yi. Wani kuma ya ce shi musulmi ne amma zai zalunci mutane kuma zai bari a zalunce su, to duk da shi musulmi ne yana sallah kuma yana da rabo a lahira na imanin da ya yi, to amma kuma mulkinsa sai ya samu matsala saboda rashin wannan adalcin da babu a ciki. To haka ne yake cewa wato al'adalu nizamu kulli shay'in. Komai ka gani tsarinsa, in ana son a ga albarkarsa a ga nasararsa, to a ɗora shi akan adalci.
Fa iza uqima amru duniya bi adalin qamat. Idan aka tsaye da al'amarin duniya akan adalci, in dai abu na duniya ne, kamfani ne, masana'anta ce, siyasa ce, shugabanci ne, kowane iri ne, in aka kwatanta adalci a cikinsa to sai abin ya tsaya cak. Ko da kwa me shi bai da rabo a lahira, amma zai ji daɗin zaman duniya saboda akwai adalci. Wa illam likulli sahibiha fil akhirati min khalaqin. Ko da ku a ce wannan mutumin da yake shugabanci bai da rabo a lahira dan bai yi imani ba, to amma zai samu kwanciyar hankali da nutsuwa da ci gaba da haɓaka arziki da kwanciyar hankali da nutsuwa a duniya saboda ya yi adalci. Wa mata lam taqum bi adalin lam taqum. Ita duk sanda ko bata tsaya da adalci ba, to ba za ta tsaya ba. In dai adalci bai zama shine tushen shugabanci ba, to wannan shugabancin ba zai dore ba. Wa in kana sahiba min al-imani ma yujza bihi fil akhirati. Ko da kuma shi yana da imanin da in ya mutu yana mumini zai samu aljanna, to wannan aljanna Allah zai bashi ne saboda imaninsa. Amma idan bai kwatanta adalci a cikin shugabancinsa ba, to zai samu matsala, al'amari zai lalace. Haka ya ce duk mutumin da yake da ɗanɗano game da shari'a, yake da tsinkaye akan cikarta da kuma abin da ta tattaro na ƙololuwan maslahar bayi a cikin rayuwarsa ta duniya da makomarsa ta lahira, da kuma zuwanta don tabbatar da adalci wanda ya yalwaci kowa a yi masa adalci ba tare da la'akari da addininsa ko yarensa ko ƙabilarsa ko ƙungiyarsa ko ɗariƙarsa ba. Ice babu abin da ya fi wannan, babu wata shari'a da take sama da wannan, babu wata maslaha da ta tattaro maslahohin bayi kamar wannan. To ta nan ne zai gane cewa wannan shine shugabanci na adalci, kuma shashi ne daga cikin shashin ita wannan shari'a ta musulunci, kuma reshe ne daga cikin rassanta. Kun ga ashe kenan Imam Qurtubi da yake cewa wa amma tafariqu ba'dihim bainal miskinati allati laha qadarun. To dangane ga kwatanta adalci hatta a cikin kan kanka, an ce ka yi wa kanka adalci. Adalci ya fara daga kan kanka, kai kanka kai wa kanka adalci. Kada ka bar kanka cikin halaka, kakka halakar da kanka, kakka kashe kanka, kakka azabtar da kanka, kakka bar kanka. Wato duk abin da kaga zai cutar da kai, waɗanda aka faɗa guda 10 nan da suka shafi kan kanka, to ka yi ƙoƙari ka tsare kanka. Na farko, kakka bar kanka da yunwa. Na biyu, kakka bar kanka da ƙishirwa. Na uku, kakka bar kanka da gajiya, in ka gaji ka huta, kwanta kai bacci. Sannan in ka ji yunwa ka ci abinci, in ka ji ƙishirwa ka sha ruwa, in ka ji bacci ka kwanta, in ka matsu ka kwanta kai bacci. Sannan in ka ji yunwa ka ci abinci, in ka ji ƙishirwa ka sha ruwa, in ka ji bacci ka kwanta, in ka matsu kana jin bayan gida ka je ka yi, in ka matsu kana jin bawali ka je ka yi. Sannan in ka ji atishawa ta taho ka je ka yi, in ka ji hamma ta taho ka je ka yi, in ka ji wato abin nan za ka mutu ko za ka halaka, to hatta shari'a ta baka dama wato ka ci abin da ta haramta, ka sha abin da ta haramta don ka fita. Fa manu tsurra gaira bakin wala adin fala ithma alai. Da haka kaka kashe kanka, kaka kashe wani, kan wani ya kashe ka. Duka waɗannan ana yi ne don a ba kanka adalci. Sannan kai adalci tsakaninka da wanda ya halicce ka, kaka yi masa shirka, kaka haɗa shi da abokin tarayya, ka tsaya akan tauhidi, ka karɓi shari'arsa hannu biyu, ka so manzansa, ka girmama manzansa, ka bi manzansa, ka fifita sansa, ka so shi fiye da yadda kake son kanka da 'ya'yanka da matanka. In kai haka, kai wa kanka adalci. Sannan iyayenka a duniya, ka girmama babanka, ka girmama babarka, ka kyautata babanka, ka kyautata babarka, kai musu adalci kasancewarsu waɗanda suka fi kowa shan wahala a kanka. Sannan matarka da ka auro, kai mata adalci. ‘Ya'yan da ka haifa ka musu adalci, ‘yan uwan da aka haife ka da su kai musu adalci, wanda kuka yi maƙwabtaka da su kai musu adalci, wanda kuka haɗa addini da su kai musu adalci, wanda ba addinin ku ɗaya ba ma kai musu adalci, kai hatta dabbobi da tsirrai kai musu adalci. Sannan duk wanda haƙƙinsa ya zo gabanka, kakka duba bambancinsa a ɗariƙarka ko a ƙungiyarka ko a yarenka ko a jinsinka, ko musulmi ne ko ba musulmi ba, in ya cancanci haƙƙinsa a bashi haƙƙinsa. To da za a yi wannan, da duniya ta zauna lafiya. In a shari'a ne, kada a yi alfarma a kan haƙƙin wani, kada a yi alfarma a kan hana ba da dama a hukunta mai laifi. Ya zama laifi ana hukunta shi ga da ana yin adalci, Wataƙila mafi yawan waɗanda kake ganin su a sake su ne ɗaurarru, waɗanda kuma kake ganin su ɗaurarru ɗin nan su ne sakakku. Kamar yadda yanzu wani aka je aka aje shi, wai ana tuhumarsa da yayi laifi, ba a masa shari'a ba a sake shi sai dai shekara 20 ba shari'a ba a sake shi ba, sai da rayuwarsa ta ƙare, ya ƙare cikin baƙin ciki, ya rame, ya bushe, ya shiga damuwa, kuma aka ce an gano bai da laifi ya tashi ya tafi. Bayan ya shekara 20 a ɗaure, kuma aka zo aka ce ba a gano shi da laifi ba ya tashi ya tafi. Wannan duka da ana yin daidai duk ba za a samu irin waɗannan abubuwan ba, da wani ba zai mutu da baƙin ciki ba, da wani ba zai mutu yana kuka ba saboda ba mai iya tausaya masa. Wani bai da lauya, bai da kuɗin da zai bayar, bai kuma samu alƙali mai adalcin da zai masa shari'a bisa adalci ba tare da la'akari ba. Wasu lokutan su ma alƙalan abin fin ƙarfinsu yake yi, a nuna musu ba haka ake so ai ba, so saboda haka sai kaga abubuwa sun ƙi tafiya yadda ake so. Duk waɗannan abubuwa fa sai an sake su a gaban Allah. Duk abin da ba a yi shi daidai a duniya ba, in an je gaban Allah sai an sake shi. Mai haƙƙi sai ya nemi haƙƙinsa. Inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Shine Ibn Qayyim yake cewa tattaran sifar cika shine ka zama kana da tauhidi kuma kana kwatanta adalci. In Allah ya baka waɗannan to ka samu abin da kake so. Da haka malamai suka ce idan muka kalli adalci za mu ga yana da fa'idodi ta fuskoki guda 9. Na farko, da adalci, mai adalci yakan samu nutsuwa da kwanciyar hankali a duniya, don ba mai neman ka da haƙƙinsa ka masa adalci, kuma kakan samu kyakkyawan makoma a lahira don ba za a ɗauki kayanka a ba wani wanda ka zalunta ba. Sannan mulkin da aka gina shi akan adalci, mulkin yana dawwama kuma baya saurin gushewa, ko da ko mai yinsa ba musulmi ba ne. Sannan mai yin adalci da sunan yana bauta Allah yakan samu yarda Allah kuma ya samu yardan mutane saboda adalcin da yake kwatantawa. Sannan na huɗu, wato mutane za su kuɓuta daga sharrinsa, shi kansa bai cutar da kowa ba, balle shi ma a zo ana shirin shi ma a cutar da shi. Sannan masu adalci ko shugabanni ne ko alƙalai ne, ko za ka ga kullum a cikin ɗaukaka suke da daraja, domin duk wanda kaga adalci ya ganka sai ka ga yana son ka, yana girmama ka, yana mutunta ka, mutuntawa da ba za ka iya siyanta da kuɗi ba, ba kuma za ka iya wato gadatta ko ta wace hanya ba. Sannan bayyana gaskiya da kuma wato rashin taimakawa ƙarya shi ma na cin abin da yake fa'idan wato yin adalci. Sannan wato kwatanta adalci yana tsayawa a matsayin wasu ayyuka da yawa na nagarta da mutum bai samu daman yi ba. Kamar da za mu ga wani saboda adalcinsa kawai Allah yake shigar da shi aljanna, ba dan yafi kowa sallar dare ko yafi kowa azumi ko yafi kowa sadaka ko yafi kowa zakka, adalci kawai da yake da shi. Saboda haka saboda girman adalci ne a musulunci da kuma faɗinsa ya zama ya tattaro ko da na nesa ne da na kusa ne da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, duk gabaki ɗayansu sun shiga ƙarƙashin tuta, sun shiga ƙarƙashin inuwa adalci. Kuma adalci ga musulmi hanya ce da take kai shi gidan aljanna. Idan mutum Allah azurta shi da kwatanta adalci da yin adalci, to ya ɗauki hanyar zuwa aljanna. Kun ga muka tattara waɗannan maganganu muka harhaɗa su guri guda, za mu gane cewa ashe adalci ba ƙaramin ginshiƙi ba ne na ci gaba da zaman lafiya da alkhairi da nutsuwa da kuma samun ɗaukaka a duniya da lahira. Saboda haka adalci shine zai raba duk wata rigima da kaga ana yi a duniyan nan. In aka koma kan adalci za a iya warware ta. Amma in aka ce za a yi zalunci, sawa'un a cikin mulki ne ko a cikin malanta ne, hatta wannan karatun da ake yi karatu, ana buƙatar malami ya zama yana da siffofi guda huɗu. Na farko, ya zama yana yin ilimi, yana neman ilimi, yana magana da ilimi, duk abin da zai faɗa ya faɗe shi da ilimi, kada ya saka son rai ko son zuciya. Sannan na biyu, ya kwatanta adalci, adalci a karatu, adalci a naƙalto maganar wani, adalci a kan yanke hukunci, adalci a wajen fassara Alƙur'ani. Kada ka ɗauko wasu mutane da ba ku da ra'ayi iri ɗaya, duk inda ka ja ayar kafirai ko munafukai ka ɗora musu, kuma ka ɗauko ayoyin da suka yi magana akan muminai da adalai ka nemo 'yan ƙungiyar ku ka dinga ɗora musu. To da haka kenan ka fassara Alƙur'ani bisa son ranka. Ɗan ƙungiyanka shine mutumin kirki, shi yake kan gaskiya, wanda ba ƙungiyarka shine mutumin banza ko ba kan gaskiya.
Ko kuma wani hukunci ya taso ko ta rigima ta taso, ya zama naka ne ba shi da gaskiya, wancan da ba naka ba shine mai gaskiya, sai ka ji tsoron cewa wane ne da gaskiya, saboda kada a ce ai ka goyi bayan wancan baka goyi bayan naka ba. Sai ka ga mutum yana kara nasa da ƙarya da gaskiya. Saboda haka shi yasa yanzu da adalci yayi ƙaranci, zaka ga kowa nasa yake so, kowa nasa yake karewa, kowa nasa ne akan daidai, kowa nasa ne bai laifi ba, na wancan ne ya laifi. To saboda haka wannan san zuciyar shi kaɗai ya isa Allah ya halaka al'umma. Saboda dama hadisi ya zo cewa mutanen da suka gabace ku sun kasance idan wani mutum mai ɗaukaka ya yi laifi sai a kare shi, idan wani mutum da ba kowa ba ya yi laifi sai a tabbatar masa da hukunci. Wato suna yin hukuncin amma akan marasa gata, ba sa yin hukunci akan masu gata ko masu faɗa a ji, saboda sun fi ƙarfin a yi musu hukunci ko abin da ya kama da haka. To da wannan ne Allah ta'ala mai da su baya. Saboda kun ga ashe kenan adalci magana ce ta kowa da kowa, ba magana ce ta wata ƙungiya ko ta wata ɗariƙa ko ta wani addini ko ta wata jama'a ko ta wani jinsi ko ta wani ɓangare ba. Kowa yana son adalci. Kuma duk inda kaga an zauna lafiya a duniya ka bincika, za ka ga cewa ko da ba a musulunci a gurin, to akwai wani abu da ake kwatantawa na adalci, sai kaga an zauna lafiya. Na'am. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Abubakar Halera daga nan birnin Kebbi.
To Abubakar, muna jin ka.
To, malam, kiran da muke yau kamar yadda aka yi bayani, muna son tsakanin mata a yi adalci.
Kamar yaya?
Wallahi malam, to yanzu abubuwan da yau suka faru a wannan satin, gaskiya tsakani da Allah, wani mai gida ne malam baya da adalci, sai ya fifita ɗayan matar shi akan ɗaya.
Eh.
To nan gaskiya babu adalci tsakani da Allah, saboda kuma mun yi bincike tsakani da Allah sha bai da gaskiya.
Eh.
To nan wurin kawai gaskiya ya kamata a ce nan wurin gaskiya ya yi musu adalci tsakani da Allah.
Kai dai kana kira da cewa adalci, tunda mun ce babi babi ne, kashi kashi ne. Daga ciki shine duk wanda yake auren mace fiye da ɗaya, ko ɗaya ko biyu ko uku, lalle ya tabbata yana musu adalci, saboda Allah ta'ala ya kira da ai adalci a cikin ma'aurata.
Na'am. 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 Gaskiya nan wurin kan gaskiya muna kira malam.
Eh, to yayi kyau. Zaka dukkan masu aure, kai matanka nawa?
La malam, ko ɗaya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alo?
Allah ya taimaki malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Amin, wane ne?
Kana magana da Shu'aibu Jafar mai manja Kumriya.
To Sha'ibu, kana lafiya?
Lafiya lau malam, ya gajiya, ya kwana biyu.
Alhamdulillah.
Malam, na ji abin da ake tattaunawa.
Eh,
Mu da ma ka san ni mai ji ne malam.
sosai kuwa. To yanzu me zaka ce akan adalci da ake kwatanta?
Yawwa, tun da Na?
Magana adalci ake.
Wai wallahi na ji malam, gaskiya ne malam magana ka duk abin da ka faɗa. Kuma malam wannan yau karatun ka yayi daɗi saboda an yi maganganu kala-kala da dama masu kyau masu amfani ga jama'a.
Eh,
Malam, to sai dai fatan Allah ya kara ma lafiya da nisan kwana da ikon ba mu da awa mai amfani a gare mu.
to amin amin. To mun gode. Alo? Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare?
Sunana Adamu Ibrahim daga Gombe.
Adamu Ibrahim daga Gombe.
Eh wallahi, akramakallahu.
To kana jin mu yau muna magana akan mahimmancin adalci da kuma amfanin adalci a cikin rayuwarmu ta yau da gobe.
Ya wuni. Eh,
To me zaka ce?
ai akramakallah, na kira akan gaba ana wani wannan kenan, wallahi wani tambaya ne da kira daban dama ne.
Akan adalcin ne ko akan wani abu ne?
A'a, wani fanni na ne daban.
To ka bari sai yanzu ana magana akan adalci, kakka canza mana topic din. Idan aka gama sai ka bugo daga baya.
Shi kenan.
Mun magana ne an kawo ayoyin Alkur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, maganganun sahabbai da tabi'ai da manyan malamai, kai har waɗanda ba musulmi ba yau mun kawo maganganun su, waɗanda suka yi magana akan a kira ga adalci.
To na gode.
Kuma ko shugaba ba musulmi ba ne idan yana yin adalci Allah yana taimakonsa.
Alhamdulillah.
Ko shugaba musulmi ne idan yana zalunci Allah yana karya shi. Gwamnatin da ba ta musulmi ba idan tana kwatanta adalci sai ta daɗe tana tafiya.
Wannan gaskiya ne.
Gwamnatin musulmi kuma tana yin zalunci sai Allah ya ta karya ta, ta kawo mata cikas.
Wannan gaskiya ne.
Saboda kada mutane ma su ɗauka cewa ai ana fakewa da Allah a zalunci mutane. To shi yasa in kai musulmi ne ka ƙi yin adalci, sai ga Allah ya ƙi baka nasara.
Wannan gaskiya
Sai kafiri ya yi adalci, Allah ya bashi nasara. Ku kafa kamfani ko bi kai da wanda ba musulmi ba, shi ya ɗauki ma'aikata yana musu adalci, ka kamfaninsa na ci gaba.
wannan haka yake.
Kai ko musulmi ka ɗauki ma'aikata kana zalunta su, ga kamfanin yana karewa. Har mutum ya fara mamaki, to ya wancan kafirin ya fi ni ci gaba?
Wannan.
Yana kwatanta adalci ne, kai baka kwatantawa. To adalci kenan ya shiga ko ina. Akwai wani sahabi da yake da ‘ya'ya, sai kawo guda ɗaya yana son zai masa wata gagarumar kyauta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, ragowan ‘ya'yanka ma za su samu irin wannan? Ya ce a'a, shi kaɗai zan wace. Kuma kana da wasu ‘ya'yan? Ya ce a. Ya ce to ba zan zama shaida akan za a yi zalunci ba. Ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin ‘ya'yanku. Kaga wannan ya nuna mana kenan wato hatta ‘ya'yan da ka haifa su ma ya kamata kai musu adalci. Amma abin da ake kira adalci fa shine a aje komai inda ya kamata, a aje komai inda ya dace, ba daidaito ba. Akwai bambanci tsakanin daidaito da adalci. Shi daidaito shine a raba daidai, shi kuma adalci shine a ba kowa abin da ya dace da shi. Misali, kana da ‘ya'ya ko mata, ɗaya mai ƙiba ce za a yi mata ɗinki za ta ci yadi 10, wannan ko ba ta da ƙiba ta ci yadi 5. To ka ba wannan 5, ka ba wannan 10, shine adalci. In ko daidaito za ka yi, sai ka ba su biyar biyar, waccan ta cika, ko kuma ka ba su goma goma, waccan ta rage. To kaga shi musulunci ba so yake ana ragewa ana ƙarawa ba, a'a, duba kowa buƙatarsa a yi masa daidai buƙatarsa, a aje komai inda ya dace, shine adalci. Za ka bambancin su kenan da daidaito. Mutane da yawa suna fassara daidaito a matsayin shine adalci. Daidaito daban, daidaito masu haƙƙi ne iri ɗaya, za a raba musu daidai wa daida, haƙƙinsu daidai, sai a ba kowa daidai da daidai. Shi kuma adalci shine a duba inda aka fi buƙata, sai a yi abin da aka fi buƙata inda ya dace. Shi kuma daidaito shine mai buƙata kaɗan a bashi da yawa, mai buƙata da yawa a bashi da yawa. Shi ko adalci a duba kowa a bashi abin da yake daidai da bukatarsa. To shi ne adalci. To kaga kamar wancan da muka ba da misali akan mai buƙatar yadi 5 da mai buƙatar yadi 10, ba za a ce shi kenan ai kawai a ba su goma goma shine adalci ba. A'a, wannan yanayin jikinta yadi 10 za a yi mata, wannan yanayin jikinta yadi 5 ne. To ya za a yi barna a siyo 20 a ba waccan 20 10 bayan ita 5 take buƙata, ko kuma a yi biyar biyar a ba waccan 5 bayan ita 10 take buƙata, kuma a ba wannan 5.
Ce kenan ai sai a ba su goma goma shi ne adalci.
Halo?
A'a, wannan yanayin jikin ya fi goma.
Halo?
Wannan yanayin jikin ya fi biyar.
To wannan shi yana can ma yana ta bibiyan mu kuma bai ma san ya bugo ba. Assalamu alaikum.
Buƙata kuma ba wannan biyar.
Halo? Idan mutum ya bugo yana kusa da talabishin ko yana kusa da abin nan ɗinsa, sai ya ɗan nisanta, shi ne za mu dinga jiwa. An ba haka ba, karatun da muke zai dinga dawowa cikin wayar, sai ya zama shi ba ma jinsa. Duk wanda zai bugo in yana kusa da talabishin ya ɗan koma gefe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Abu Huraira.
Abu Hurairata daga Kebbi.
Na'am malam.
To Abu Huraira, ka ji me muke tattaunawa?
Na ji takwas ɗin tun daga farko har ƙarshe ana magana kan adalci.
Eh, to me zaka ce akan adalci na zamantakewa?
To malam, muna kira a rinka adalci dangane da haƙƙin makotaka.
Eh.
Saboda yanzu abubuwan da ke faruwa, wannan gidan akwai shi, wannan gidan babu. To ɗayan gidan in akwai malam, ɗayan gidan ba su da shi, sai kuma can ka rinka jin wani abu na tashi irin haka malam.
Ta ai wannan ba adalci kenan ba, kyautatawa kenan. Abinka in ka ce zaka ba wani, shi wannan haƙƙinsa za a bashi. Wannan kuma kai ne ka soya kaji a gidanka, maƙoci yana jiyo ƙanshi.
Na.
To wannan shi haƙƙin maƙoci ne ka ɗan gutsuran masa.
Na. Na.
Amma da kazar tasa ce, kaga wajibi ka bashi ai.
Amma tunda ba tasa bace, yanzu kawai so kake ƙanshin nan da yake ji kai ta Allah ya isa.
Wallahi gaskiya ne.
To kaga kyautatawa ne wannan kana magana akan babin kyautatawa ne. Shi kuma adalci shine abin da ya cancanta a bashi, a bashi yadda ya cancanta.
Na'am, na'am.
Ka gani?
Na fahimci.
Yawa, to shi da bambancin su. Shi yasa muke cewa da yawa sai an tsaya an yi fassara ma menene adalci tukunna. Don mutane da yawa suna ɗaukan adalci su bashi wata fassara daban, ko su ɗauka haƙƙi shine adalci, haƙƙi daban, ko kuma su ɗauka daidaito shine adalci, daidaito daban, ko ‘yanci shine adalci, ‘yanci ba shine adalci ba, ‘yanci baka damar ka ce. Shi kuma adalci shine a yi maka abin da ya dace sanda ya dace ba tare da la'akari da jinsinka ko kamarka ko halinka ko waye ba. Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah barka da yamma, ina wuni?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya gida?
Mun gode Allah, waye?
Eh, Bashir ne.
To Bashir, daga ina?
Bashir daga Bunkure Local Government, Kumure City.
Ok, Bashir daga Bunkure.
Eh, Local Government, Kumure City.
Kumarya.
Eh.
Kumarya a abin nan take?
Kumure, eh, a Kano ne, Bunkure, Local Government din Bunkure.
Ok, Bunkure ne?
Eh.
To me zaka ce, Bashir?
Malam, muna ganin karatu sosai, muna jin daɗi, ya Allah ya ƙara fahimta, Allah ya ƙara
Ana magana akan adalci, Bashir.
Na'am.
Akan adalci ake magana. Ka san me adalci yake nufi, Bashir?
A'a malam, ina jin ka.
Adalci shine a ba kowa haƙƙinsa yadda ya dace ba tare da ƙari ko rage ba.
Haka ne, haka ne malam.
Eh, kamar yanzu misali mutum yana da haƙƙinsa, to wannan haƙƙin nasa a kawo masa haƙƙinsa a bashi ba tare da an danne masa wannan haƙƙin ba, musamman haƙƙi na shari'a ko haƙƙi na wata dama tasa, tasa ce dama, to a wajibi a bashi a basa.
Ƙwarai ko malam, haka ne.
To wannan yana cikin nau'i na adalci.
Haka ne malam. Malam, muna ganin ka.
To muna godiya. Wai shi Ibn Hazm ma da ya tashi fasara adalci shine yace wato huwa an tu'tiya min nafsika wajiba wa ta'khuzahu. Abin da ya zama ka wajibi kawa kanka, kawa kanka adalci, kawa kanka na wajibin da ke kanka, sannan ka karɓo haƙƙinka kuma ka tsaya lalle sai haƙƙinka ya fito, yace shi ma adalci ne. Jurjani ke ce kuma shi adalci shine al'amrul mutawassit bayna ifrad wa tafarid, duk abin da ke tsaka-tsaki wanda ba a wuce gona da iri ba, ba a kasa gona da iri ba, to yace wannan yana cikin abin da ake kira wato ainihin wato adalci. Shi abin da ya fassara adalci kenan. To sannan kuma Imamul Ghazali ko shi ma yana fassara adalci da irin wannan ma'anar, cewa a saka komai inda ya dace, kuma dama shine adalci, a ɗora komai inda ya dace, a yi komai yadda ya dace, sawa'un a cikin harkar shari'a ne, ko a cikin harkar shugabanci ne, ko a cikin harkar iyali ne, ko a cikin harkar rabo ne, ko a cikin harkar zamantakewa ne. Kowa da za a tsaye da wannan adalci, to da kowa ya sami nutsuwa, ya sami kwanciyar hankali. Tsaro yana cikin adalci, in ana yin tsaro, inganta tsaro yana cikin adalci, inganta lafiya, inganta sauran buƙatu na jama'a na rayuwa, yana cikin adalci. To muna fata Allah ta'ala ba mu ikon kula da adalci, da tsaye da adalci, da tsayawa kan adalci, da aiki da adalci, da yaɗa adalci, da kuma kafewa akan na ƙarshe. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum, da wa muke?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Malam, da Usman ne daga Darazo, Bauchi State.
Usman daga Darazo. To Usman, ka ji me muke tattaunawa?
Malam, muna ganin shirye-shirye gaskiya, alhamdulillah muna karuwa sosai, Allah ya saka da alkhairi.
To mun gode Usman. To Usman shine na ƙarshe, lokaci yayi. Mun ɗauki lambobin mutum shida wanda muka iya magana da su. Akwai Usman Darazo shine na ƙarshe yanzu daga Bauchi. Akwai Bashir daga Bunkure Kumurya Kano.
Akwai Abu Huraira daga Kebbi. Akwai Adam Ibrahim daga Gombe. Akwai Shu'aibu Jafar, shi ma dai daga Bunkure ne, mai manja Kumurya. Sannan akwai Abubakar Aleda, shi ma daga Kebbi. Waɗannan su ne waɗanda muka iya magana da su a cikin wannan shiri namu. Muna fata Allah ba mu ikon tsayuwa da kafawa da dagewa da tsayawa wajen adalci. Allah kuma ya ba mu ya cusa wa shugabanninmu su zama masu adalci, ya kewaye su da mutane masu adalci. Allah ya sa mu rayu ƙarƙashin adalci da zaman lafiya da alkhairi da ci gaba. Abinda muke daidai, Allah ya ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ci gaba. Abinda muke kuskure gaba ɗaya, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi tuntuɓen harshe ko muka kuskure, Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.